Bismillahirrahmanirrahim. Arne, babi na uku. Bata ce komai ba ta juya tana kallonsa. Waro mata idanu yayi ya ce, "Oh my God, menene kuma?" Ƙyalƙyalewa ta yi da dariya ta ce, "Babu." Zafar ko kallon su baya yi, hankalinsa yana kan wasannin da ake. Suna cikin taɗin shirmensu ne cike da jin daɗi da raha, ya ji an buga masa bal a kan hanci. Take jini ya biyo. "Yaya Rafael," Faryal ta faɗa da ɗan ƙarfi ta miƙe za ta taɓa shi. "Ke," ta ji an finciko ta, "ba na hana ki dariya da maza ba, me yasa ba ki ji? Taurin kanki fa ya fara isa na Faryal." "Kut kai ɗin waye ban san ka ba ai." "Ka ga malam bana son rainin wayo," ta faɗa tana watsa wa Khalid harara. Rafael bai ce komai ba illa ƙoƙarin goge jinin da ke bin hancinsa. "Come on sis, je ki kira Zafar, lokaci ya kusa, zan je na wanke, ku same ni a can." Kama hanya ya yi zuwa washroom ba tare da ya kalli Khalid ba, ita ma wucewa ta yi ta bar sa a wajen. A mirror ya hangi Khalid a bayansa ya shigo washroom ɗin shi ma. "Kai ɗan wahala, me kake ji da shi? Ni fa na san kai ba asalin ɗan Alhaji ba ne, adopted ne so." Rafael ya ce, "So ka daina kusantar Faryal, sabida tawa ce, ni kaɗai, idan ba haka ba jikinka zai gaya maka." Murmushi Rafael ya yi ya kama hanya zai fita, ya ji an shaƙe shi. "Ina maka magana kana min shiru ka san ni waye? To ka je ka tambaya, waye ni a makarantar nan?" Tura hannunsa Rafael ya yi ya sake yi masa wani wawan mari a fuskarsa. "Kai ka dube ni da kyau, ni nan baka san waye ba, amma na fi ƙarfin barazana daga wajenka, baka kai ba. Stupid boy." A firgice Khalid ya fara yunƙurin kamo Rafael da faɗa, sai ga Zafar da Faryal. "Meye haka Khalid? Me yake faruwa? Me yayi zafi har da dambe?" Hararsa kawai Faryal take yi, inda shi kuma ya ja tsaki ya fice, don har ga Allah faɗan ƙarfin hali yake yi. Dama ya san a doke ba zai iya dukan Rafael ba, haƙuri suka fara bashi tunda suke ba su taɓa ganinsa ya ma wani abu ba. Ranar Asabar bayan an kammala musu karatu. "Zafar ka min magana da Alhaji mana," Malam Mamman ya faɗa. Bayan mintuna 10 aka ce ya shigo. A falo ya tarar da shi. Bayan gaisuwa ya fara da cewa, "Dama wata 'yar shawara ce na zo da ita Alhaji, amma ban san ko ya abin yake ba." "Ba komi Malam Mamman, ina jin ka." "A kan maganar Rafael ne. Na ce Alhaji mai yasa ba za a musuluntar da shi ba, na ga alamar yana da ra'ayi da shauƙin son ya yi addinin." "Haka ne Malam Mamman, na san da haka nima, ni ma ba daga ni ba ne, haka ma yaron bai da ikon hakan tukunna. Wannan tsarin dokar gidan marayun ne da na karɓe sa a hannunsu, kuma ka san su ba musulmai ba ne kamar mu, shi ya sa suka ba da dokar kar a canza masa addini, har sai sun zo duba sa karo na farko, idan ya amince to. Na riga na yi signing a wajensu dole na jira zuwansu, in ya so shi yaro da kansa zai faɗa musu wani addini zai bi, idan suka zo suka gansa a wani addinin za su iya cewa a anshe shi dole, ko da ba haka ba ne. Ina fata ka fahimce ni Malam." "Eh Alhaji, na gamsu da bayanin naka, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Ni zan wuce, na gode Malam. Amma a ci gaba da barinsa yana zama shi ma, wataƙil Allah ya sanya shi cikin masu rabauta da inuwar Islama." "Insha Allahu Alhaji. A huta lafiya," ya faɗa yana miƙewa. Wasa-wasa Khalid da Rafael suka dawo kamar wuta da auduga a cikin makarantar. Jabir shi kaɗai ne abokin Rafael, wanda bayan su su Zafar da shi kullum za ka gansa. Siyamu ƙanwar Khalid wacce ta yi popular kowa ya santa a ajin su Faryal, saboda ita ce yake cewa golden sister, ita ma kyakkyawa ce ba ƙarya, ita kuma Allah ya ɗaura mata son Rafael, don haka take riritawa a makarantar. Kowa sanda ya ji labari, wanda ya daɗa haddasa wani wutar fitina tsakanin Rafael da Khalid. Sam Faryal ta kasa fahimtar mai yasa take jin tsananin kishi da Siyama, duk da ma Rafael ɗin ya sha proving mata ba abin da ke tsakaninsu da ita. Bayan kammala exam na shiga ajin next class, su Zaffar za su shiga SS2, ita kuma JSS2. Ranar da wuri aka tashi. Hajiya Mariya ce ta zo ɗaukar su. Tsayawa ya yi a gefe bai ƙarasa ba, don ya san dokarta. Shi ma Zaffar ƙin zuwa ya yi, ya tsaya tare da shi.
Ta kira shi a waya ta aika amma still ya ce ba zai zo ba. Da kanta ta fito ta zo ta same su. Zafar, wai ni kam sa'ar ka ce? Ka wuce mu tafi. Miƙewa ya ce, mu je Rafael. Ya je ina? Gida mana. Momi, ni fa ba inda zan je in ba Rafael. Na gode maka da ka juya wa yarona ƙwaƙwalwa a kaina.
Hehe, Zafar girma ya zo. Yaushe ka kai shekara 16 ma da za ka nemi gaya min kai ga abin da kake so?
Haba, wannan cusa kai, dama na san hure masa kunne kake yi.
Momi, ka min shiru Zafar, kai kuma baƙin arne.
To burinka ya cika, matsiyaci ɗan gidan matsiyata. Allah ya isa tsakanina da kai arne ƙazami. Allah ya tsine haihuwarka. Sunkuyar da kansa kawai yayi domin ko duk an cika ana ta kallo yadda Hajiya Mariya take balbale shi da masifa. Barin ma Khalid da har a wuyansa ya ɗauki komai. Yana yi yana dariya. Bayan sati 2 da kama hutu ranar da yamma Faryal ta fito da gudu zuwa bakin pool. Yaya Zafar, zo ka ga wani abu. Da hanzari ya miƙe ya taho wajenta. Wayarta ta kunna. Bidiyo a YouTube Khalid ya yi uploading. Mutane kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Idon Zafar da ya kaɗa ya yi ja bai san lokacin da ya ce, "Lalle Khalid ya kai limit." Yanzu kam ficewa ya samu Rafael da ke zaune bisa kujera a ɗakinsa yana karanta littafi mai taken Haƙuri. Ganin yanayin Zafar ya sa shi miƙewa cikin sauri. Ya ce, "Lafiya Zafar, are you okay? Ka kalli wannan Rafael?" Ya miƙa masa wayar Faryal. Murmushi Rafael ya yi ya ce, "Eh, na kalla tun last week." "What? Shi ne?" Shh Zafar, ƙyale shi. Idan na biye masa mun dinga yi kenan. Ƙyale shi, na san yacce zan yi da shi. Numfashi Zafar ya sauke ya ce, "Ok yayi, ko na ji magana. Ya isa haka." Ana shirye-shiryen birthday gidan su Khalid wanda mahaifinsu ya haɗa na musamman domin Siyama. Dama tun a school ta takura wa Rafael akan dole sai ya zo. Nacin bala'in Siyama ke sa shi musamman ma akan abin da take so. Dukkaninsu su uku ne a zaune a ɗakin Zafar. Faryal tana game da wayar Rafael, shi kuma na kan karanta littafinsa. Shigowar kira ne ya sake shigowa a bazata, domin dama yana fara shigowa sai ta danna busy. Duk ba su gane abin da take yi ba. Fuskarta a ɗaure ya ce, "Yaya Rafal, ga wayarka." Siyama ya gani a kan sikirin. Da kamar ba zai ɗaga ba sai kawai ya amsa. Saukar da muryarsa ya yi ya ce, "'Yan mata." Nan ta fara zuba. Wai ita a dole tana fushi, baya ɗaga wayarta. To ki yi haƙuri Siyama Garba. Allah ya huci zuciyarki. Ba komai. Ka san dai ina fushi da kai da tuni na mance da kai a rayuwata. In maganar party na ne, Abba ya gama min komai. Da fatan ka gama yanke shawara. Siyama please, ba zan samu zuwa ba wallahi. Na ɗauka za ki fahimci abubuwan da nake faɗa miki tun a makaranta. Kai fa ka san ba komi meye to in ka zo? Kar ka damu da Yaya Khalid, ba abin da zai yi please. Siyama kenan. A'a wallahi. Don Allah ka zo. Ihu ta daka ta ce, "Na gode, don Allah ka zo." Ya ce, "To shi kenan, zan zo." Wani dogon tsuki da Faryal ta ja ya sa shi yanke wayar ba shiri suka tsira mata ido. Suna mata kallon lafiya. Hawayen da ke neman fitowa a idonta ne ya sa ta fita waje da gudu. Dariya Zafar ya fashe da shi har yana saukowa ƙasa. Sai ka bi ta ai ka ji me kuma aka yi mata a nan ɗin, ya faɗa cikin dariya. Fita Rafal ya yi ya bi bayanta. Ya duba ko ina bai ganta ba. Can ya leƙa space ɗin windon falo sama ya ganta a tsaye tana kallon waje daga sama. Haurowa ya yi don ya same ta. Yana isowa ta ƙara tamke fuskarta, ta juya masa baya. Faryal ya kira ta a cikin sanyin murya. "Me aka yi miki kike fushi?" Wani mugun kallo ta yi masa sannan ta fashe da kuka. Da sauri ya janyo ta kusa da shi. Hankalin shi a tashe yake mata tambayoyi kala-kala. "Ni ne?" "Eh," ta faɗa tana gyaɗa kai. "Ni Faryal, me na yi miki kuma?" "Ka share ni kana ta waya da wata wawiya akuya mana." Dariya ta bashi sosai, amma ya san yana yi za ta sake wani sabon rikicin. Riƙe kunnuwansa ya yi ya ce, "Na tuba Anty Faryal, ba zan sake ba." "No, ban yarda ba wallahi. Har wani kashe murya kake yi. Wai ita ɗin miye ɗinka ce?" Faryal, mun sha yin wannan maganar da ke, kawai ƙawata ce. Kin san fa yacce take da naci. To ni dai kar ka je ko ina yau.
In ba haka ba mun raba gari da ni da kai. Nan ta tashi ta fice ta bar su a wajen. Murmushi kawai ya yi, har cikin ransa yana matuƙar jin Faryal, amma ya bar shi kawai a matsayin soyayyar 'yan uwantaka ne. Kwanci tashi har an ci sati 3 da birthday Siyama. Ranar Monday aka koma makaranta, yayin da kowa ya nufi sabon ajinsa na gaba. Da gudu ya ji an damƙe masa riga. "Amur, ka ganni fa ka ɗauke kanka, kai da laifi kai da fushi ko? Ko don kana tare da wannan ne ba za ka tsaya ba?" Ta faɗa tana nuna Faryal da ta cika fam, sai yatsine take yi. "Am Siyama, ban ganki ba ne. So ya kike, ya birthday? Shekaranki nawa?" Cike da rashin kunya ta fara shagwaɓa a wajen. Amur kenan, shekara 13, yanzu ka ƙi yanka cake ai. Na gode. Amma ka san me ka yi missing? Ke da Allah malama ki wuce ki yi tafiyarki, kin bi kin cika mana kunne da surutu. A hasale Faryal take faɗa. To ka ji min shegiyar yarinya, wa ya kasa da ke mayya kawai. Kin bi kin maƙale masa kin hana sa shan iska. Enough girls, me ya kawo wannan kuma Siyama? Faryal is my sis, please kar ki ƙara yin haka. Ke kuma Faryal, Siyama ƙawata ce. Ku sa bakin ji, ba na son faɗa. Duk maganar nan da ya tsira masa ido kawai suka yi suna kallon sa. Siyama a ranta tana rayawa, "Ni ce Rafael zai ce min just a plain friend, haka ma Faryal, wato ni ɗin 'yar uwarsa ce ko?" Kamar sun haɗa baki, lokaci ɗaya dukkaninsu suka watse suka bar su a wajen. Ranar Monday da yamma aka yi knocking ƙofar ɗakin Rafael, wanda take kwance tana tunanin yacce zai shawo kan ƙanwarsa da kwana biyu ta ɗauke masa wuta. Buɗewa ya tashi sai ya ga wasu mutane su uku sun kunno kai, dukkaninsu sun sha English wears, amma kana ganin su ka san ba yara ba ne. Cikin rashin fahimta yake kallon su. Bayan ɗan gaisuwa da suka yi nan suka hau ɗan dube-dube da leƙe-leƙe. Alhaji ne ya shigo daga baya, inda Rafael da sauri ya koma gefensa. "Abba, su waye ne, ko na yi laifi ne?" "No my dear. Shugaban gidan marayu ne, ka san unexpected suke aikinsu." "Ok, na fahimta." Nan matar ta tsaya ta maida hankalinta wajen ɗan taɗin da ta ji suke yi. Daga bisani suka fice zuwa falo. "Ina matar gidan?" ɗayan ya tambayi Alhaji. "Ta yi tafiya, tana Dubai tun last month." "Ok, za mu masa private interview idan ba damuwa. Muna son ka ba mu wuri." "A ba komai." Nan Alhaji ya fice ya bar su. Bayan kamar mintuna 40 suka fito. Fuskar su ba alamar jin daɗi sai raɗe-raɗi suke wa junansu. Alhaji ya taso ya iske su a tsaye suna jiransa.
Alhaji Abdullahi, dama wannan shi ne zuwa na farko kuma na ƙarshe. A dokarmu idan yaro bai ba mu gamsassun amsoshi ma tambayoyinmu ba, za mu tafi da shi tare da shigar da ƙara kotu. Gaban Alhaji faɗuwa ya yi, amma ya dake ya ce, "To ina jin ku. Ga shi ka yi signing." Suka miƙa masa wasu files paper guda shida ne a ciki, duka ya bi da signing. "Yauwa Alhaji, mun gode sosai. Bincikenmu ya nuna ka cika dukkan sharuɗɗoɗinmu, da haka ne aka yanke hukuncin mallaka maka shi ba tare da wani jayayya ba." "Alhamdulillahi," Alhaji ya furta. Shi ma Rafael ɗin murna ne ya mamaye shi da jin ba za a raba shi da 'yan uwansa ba, nan suka fice. Bayan sun haɗa wa Alhaji nashi original adoption document ɗin. Tsabar murna Alhaji ya ce, "Rafael, me kake so? Ka faɗi duk abin da kake so zan maka kowane lokaci my son." Shiru ya yi kafin ya ce, "Abba, abu ɗaya nake so." "Me kenan Rafael? Faɗa mana ina jin ka." "Abba, ka dawo da ni musulmi please." Kabbara Alhaji ya yi ya ce, "Alhamdulillahi. Amma Rafael, me yasa ka ce za ka dawo musulmi?" Cikin natsuwa ya fara bayaninsa yana cewa, "Na daɗe ina burin ceto kaina daga duhun da nake ciki. Wani lokaci maganar Momi gaskiya ce, arnanci ƙazanta ne, ba natsuwa a cikinta, ba tarbiyya a kanta. Sannan bincikena ya nuna min baya da kafaffen matsayi a wajen Ubangiji. Ina so ni ma na samu martaba da rabo a inuwar addinin Musulunci. Na yadda mutum bai cika mutum in baya addinin gaskiya da kuma tsoron Allah shi kaɗai. Dalilina kenan Abba, ina so na bauta wa Allah, amma a inuwar addinin Musulunci. Ka taimaka min don Allah." Wannan Na daɗe ina jiran ta wannan ranar, tun randa na fahimci mene ne Musulunci. Ajiyar zuciya Abba ya sauke. Raphael, wannan ai abu ne mai sauƙi, yanzun nan za mu je ka shaida, sannan na sanya sabon sunanka da addininka, saboda makaranta da maganar mutane, tashi mu je. Wannan abin alkhairi ai ba a jira. Kiran Zafar Alhaji ya yi da yake can bai san me ke faruwa ba ya shaida masa. Kuka Zafar ya fashe da shi tsabar murna. Nan suka fice tare. Nan aka gama komai aka sa ma Raphael suna Kamil. Sannan aka je kotu aka gyaggyara komi, aka watsa labarin yacce aka saba. To masu saurare, bari mu.